نعم.
Aka karanta.
نعم. إذا قرئ ولم يقر المسمع.
Idan sun karanta wa aka yi ga malamin shi zai ruwaito daga haka. To
ولم يقر المسمع.
ya zama wato shi wanda aka ce da shi da ikirari da cewa ya ji ba.
نعم.
Wato idan shi wanda aka ce da shi da wasu da cikin da kuma sai ya da ikirari da aka ba.
نعم. نعم. لفظ.
Da aka ce ko da tabbatar da wani lafazi ba, to ya wadatar.
كفى. نعم.
Duk da haka sai ya wadatar cewa da tabbatar da lafazin nan ba bai hana a yi baya daga gare shi ba.
وقيل ليس ينفع.
Wasu suka ce a ba wanda ba a amfani ba. Haka ɗin ba wannan shiru bai amfani ba, ba makawa sai ya yarda da bakin su cewa haka ne.
نعم.
Amma masu wata gwamnati ya yi ya wani cikin zahiri ya wani da wasu kai da malamai hadisi. Wanda aka faɗa a baya shi ne abin da wasu yawan malamai suke kai.
ثالثها يعمل.
Na uku, a cewa ana yin aiki da irin wannan hadisin amma a iya yin aiki da shi
أو
ko ya iya ruwaito shi da lafazin kaskara a hakika na karanta
أو قرئ عليه.
ko ƙuri'a alaihi wa ana aqulu an karanta hadisin ga malamin nan alhali ni ina sauraro.
والذي لا يشفع.
Ya ruwaito abin da ya ji shi almajiri yana da dama ya ruwaito abin da ya ji daga wajen malami walau mana ko da malamin ya ce ban yadda ba wannan magana wannan kalmar da ka ji na faɗa ban yadda ka ce za ka ruwaito daga gare ni ba, shi ne walau mana ashehu ko da malamin ya hana
ولو ولا. نعم. أو قد ليلة.
ko ya ce shi hadisi ne da yake faɗa ga iyaka wanda yake faɗawa ba kowa da kowa yake faɗawa ba.
أو رجع.
Ko ya dawo ya ce hadisin da ya faɗa ya ce ne matuƙar dai ba kokonto yake ba, to duk da haka dai yana da damar ya ruwaito shi.
وغير والسواء في الأسد.
Haka nan wajen jin wato jin hadisi ko jiyar da hadisi shi ma abin da ya fi inganci ko da shi nan da ya jiyar ya dawo ya ce ya janye to a iya ruwaitowa.
قال
Wato jin saha ya inganta shi saha ɗin na ƙarshen baiti shi ne labarin murtada sannan wasu murtada ne jin saha yana inganta fil asa a zancen da ya fi inganci amma muƙalubalanta shi ne bai inganta ba.
نعم.
Salisu ha zance na uku kuma min nasirin ya samu ya zama daga mai rubutu ne da yake ya fahimci hadisin to ya ce yin ruwaya shi ya sa a nan ya zama akwai zantuka uku kenan.
نعم.
Na farkon shi ne ya fi inganci, na biyun sai ya naɗe shi a cikin na farkon sai kuma ya kawo na uku salisu halin nasiru ya samu. To zance na huɗu
يكون كالحدث.
zai ce a gabana aka karanta hadisin tunda shi wato bai ji sosai ba, bai ji sosai ba, sai ya sa sai dai ce a gabansa aka karanta.
ولا يكون.
Kai ya ce an faɗa min auren ne ko an bani labari tunda bai ji ba amma dai ya tabbata an faɗa hadisin nan yana wajen.
نعم.
Shi ya sa ƙauli na huɗu shi ne ya iya cewa ɗan halartu a gabana aka karanta hadisin nan.
والخلق الذي ما تكلم.
Da irin wannan saɓanin yana gudana inda shi malamin ya magana lokacin da ake faɗar hadisin ko kuma mai jiyar da mutane ya magana lokacin da ake faɗar da hadisin wato fa'ilin takallama ɗin ne shi ne ashehu ko asali.
نعم.
Shi malamin ana karanta hadisin a gabansa sai zama yana wata magana. Kaga sai da yake faɗar maganar ai bai ji abin da shi ne karanta hadisin ya faɗa ba. Yanzu daidai ne a ce an rawaito hadisin nan gaba ɗaya daga gare shi tare da cewa ba dukkan sa ne ya ji ba balle a ce ya tabbatar ba wani kuskure a ciki ko ba dama tun da yana magana inda za a iya rawaito daga gare shi sai inda tun da aka fara karanta hadisin har aka gama yana sauraro ya mai da hankalinsa 100% da sauraron mai karatun hadisin to sannan mu za a iya ruwaitowa daga gare shi ko kuma ya zama shi ne jiyarwa mai jiyar da mutane hadisi ya zama malamin ya faɗa ko makarantawar ya faɗa wani ne daga can gaba yake ƙara ɗorawa ga mutane to sai zama shi ne jiyar.
Mai karantawar ko malamin ya faɗi wani lafazi wanda shi saboda maganar nan da yake yi bai gane ba.
أو أسرع القارئ
Ko mai karatu ya gaggawa
إن خيرها
au in hainama au asra al-qari'u au in hainama, ko kuma zama ya koyi murya ba duka abin da yake faɗa ne ake ji ba.
أو ترك الثاني
Ko shi ne jiyarwa ya zama yana nesa,
فيكون الفاء
sai dai an yafe daga kalma ɗaya ko kalma biyu da ta da yake ta ɓuya. Dan kalma ɗaya tak ita ce ba a ji ba daga bakin mai jiyarwa ko kalma biyu, to wannan bai hana a yi waya ba. In sun haura haka shi ne aka samu wannan saɓanin da aka faɗa.
ويستحب أن
An so an yi mai jiyarwar ijaza jafaran liza don dorawa ga wannan, jafaran liza don dorawa ga irin wannan.
خبر
Bayan an gama jiyar da mutanen kuma a ce mun muku ijaza, shi malamin ya ce mun muku ijazar rawaito wannan, don dorawa ga irin wannan tawayar da akan samu cewa ta yi wata kalma ɗaya ko kalma biyu ba a ji ta ba.
وكل لك
Don dorawa ma ga dukkan tawaya da yake ta afko, wato kulle na kasan ɗin masu ne kan zawo jabaran li kulli na kasan ya ɗau dorawa ga duk wata tawaya ma da za ta yi a ce ta afko. To alhamdulillah. Akwai musu haka cewa idan shi mai karanta wani ya karanta za ku kuma idan aka karanta ya sa bambancin ɗan kaɗan ne. Bambancin ɗan kaɗan an faɗi ne fa'ilin wanda ya tarbi mutafi nan ko an gina fi'ili.